Iyaye mata da suke hidindimu a cikin gida, na hidindimun da suke yi wa mazajensu da iyaye, shin sun yi asara? Ba su yi asara ba, saboda hidindimun da iyaye mata za su yi wa wato mazajensu a gida haɓaka yake ƙara musu da ɗaukaka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ne ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, da in je in biya wa ɗan uwata buƙatata ya fi min alkhairi da in yi itikafi a gidan, wato a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na wata ɗaya. Kaga ashe yana nuna hidimar da za ka yi ma waninka yana da lada mai girma a wajen Allah. To shin ya halatta wajen yin hidima ga iyayenmu mata da suke yi wa mazajensu a gida za su iya ɗanɗana abinci suna azumi? Eh, ya halatta, za su iya ɗanɗana abinci, amma da sharaɗi ba ya shiga maƙoshi ba. Haka wato Imamu Hassan al-Basri da kuma Abdullahi ɗan Abbasin da kuma Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattab, kamar yadda Imamu Bukhari ya nakalto shi a cikin sahihinsa, suka tambaye su aka ce, eh, la ba'sa an yadhuqa at-ta'am ma lam yadkhul al-halqa. Babu laifi mutum ya ɗanɗana abinci wajen yin hidima matuƙar bai shiga maƙoshi ba. Bi ma'ana iyayenmu mata wajen ɗanɗana abinci ko zoɓo ne za a yi wa mai gida, ƙila mai gidan baya shan siga da yawa, to in aka zuba sai a kaɗa, a juya, a juya, a ɗan sa a baki, a ɗanɗana, a sa shi a harshe. Idan an sa, ai harshe yana da sinadarin da zai kai wa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa zai kai wa gaban jiki ya nuna wannan sigan ya kai inda ake buƙata ko bai kai ba. Kaga daga nan sai a tofar, ko kuma a sa ruwa a ɗan kurkure bakin a tofar. Duk wannan babu laifi, mai azumi zai iya yin sa. Haka kuma abu na biyu, idan mutum yana azumi zafin rana ko kuma ya gaji azumin ya ɗan koɗa shi, shin ya halatta zai iya ɗan zuba ruwa a kansa ya ɗan sanyaya jikinsa don ya rage wa kansa wahalar azumi? Eh, wa balla bin Umar ra'sahu, Abdullahi dan Umar ya jika kansa kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo a cikin sahihinsa. Kenan babu laifi idan kana azumi wahala ta yi wahala, za ka iya ɗan sa ruwa ka ɗan yayyafa a jiki don ka rage zafi, ko kuma ka sa ruwa ka ɗan kurkure bakinka don ka rage wato bushewan maƙogwaro. Duk wa'annan idan mutum yana azumi ya halatta mutum zai iya yi. Kaga iyaye gare ku mata, babu laifi in an ɗanɗana abinci, an ɗanɗana siga, an ɗanɗana gishiri, in an ɗanɗana magi, an yi abin nan, amma da sharaɗi kada ya shiga maƙoshi. In ko ya shiga maƙoshi to a tabbata cewa wannan azumi ya karye inda gangan ne, amma kuma inda kuskure ne wannan azumi insha Allahu yana nan bai karye ba. Kawai mutum zai kiyaye gaba ne kada ya yi wato sa abin da zai iya zarcewa cikin maƙoshinsa. Wannan yana daga cikin ababen da ya kamata a ce iyayenmu mata sun sani insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ya karɓa mana a wannan azumi, kuma Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya sa mana daga cikin 'yantattun bayansa a wannan wata mai albarka, ya ƙidaya mu daga cikin 'yan aljannar Firdausil A'la. Assalamu alaikum.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.